Gane ko? Da kwanciya akan shimfiɗa makwanci. Hadisi mai lamba ta 1770 34. An al-Bara bin Azib qal qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Bara'u dan Azib, wannan hadisin ɗaliban ilimi, ɗaliban hadisi, hadisi ne da ba a manta shi ba, saboda yana da wata ka'ida mai kyau da ake rikewa a ciki. Bari ku ji ta. Bara'u dan Azib ya ce annabi ya ce idan ataita madja'ak, idan ka je shimfiɗarka, fatawadda wudu'aka lis-sala, kai alwala irin ta sallah. Shine aka ce wannan alwala har mai al'ada? Aka ce i, me yasa? Ka ce za su yi domin ba alwalar sallah ba ce, alwala ce ta kariya. Ita ke cewa ƙahon fara. Malaman fiƙihu a soro za su ce ma alwala, in aka ce ma alwala ƙahon fara, me yasa aka ce mata ƙahon fara? Kaga ƙahon fara, ƙaho, ai da an ce ƙaho za ka ɗauka wani abu ne mai ƙwari mai dafi ko? To amma na fara baya cutarwa, domin a lankwashe yake kamar gashi yake. Saboda haka in ta sokawa ba za ka ji ba. Shine ba to gashi dai sunanta ƙaho amma ba ta da tasiri. To shine alwala masu al'ada ko mai janaba in zai yi bacci. To sai yake cewa sun matsaje ala shiqqikal ayman, sannan sai ka shingida kan kwiɓinka na dama. Haka ake so yayin da za a kwanta. Idan Allah ya taimake ka, dan wani ya tambaye ni ya ce ai wani yana cikin baccin sai ya rubuta ciki bai sani ba, sannan ko yayi kaza. Na ce to in dai mutum ya saba kwanciya da dama, so abin da ake so tun da shi mai bacci ba a shari'a kansa, in ya farka ya ga a rubuta ciki yake sai ya kuma gyarawa, shikenan. Amma inda zai rubuta cikin bai sani bai yana bacci ba komai. Kuma shi ma kamar yadda na gaya mana, nace in ka saba da rashin rubda cikin ba za ka riƙa ba, sabo ne kawai, zuciyarka ta koyi haka, za ka ko ka yi rubda cikin za ka juya. Kwanta a kalli sama ko a kwanta ɓangaren dama, shikenan. Na? Eh, a kalli sama, mutum ya kwalla akan goƙeyarsa ba, mutum ya kalli sama ko ɓangaren dama. Shi ne malamai suka ce ko da za ka kwanta kalli sama, an fi so ka fara yin abin da annabi ya ce ala shi ƙiƙal aiman ɗin, kan ka fara kwanciya da nan sai ka dawo in kana baccin. Sun maƙul, sannan ka ce Allahumma inni aslamtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa aljatu dhari ilaik ragbatan wa rahabatan ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik. Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzaltani. Naga ya sa yawa shine daidai. Eh, bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Fa in mutta min lailatika fa anta ala alfitrati. Annabi ya ce in ka zo ka ce Allahumma ya Allah inni aslamtu wajhi ilayk, na miƙa wuya, na miƙa fuskata gare ka. Udkhulu fi silmi ka fatan, to ka miƙa, domin al-islam shine total submission ai. Ka miƙa wa Allah kai kanka gaba ɗaya, ba ka da ta cewa sai abin da ya ce. An gane ko? Wa fawwadtu amri ilayk. Shi yasa kaga wasu kalmomin wanda ya fahimci addini da kyau, wata za ta zo celebrity da waye ta faɗi wasu kalmomin, amma wanda ya karanta addini zai ga cewa kalmomi ne na ridda. Domin idan ka zo ka ce aure ba shi da amfani, Allah kake wa raddi, domin shi ya ce ayi. ‘Ya'ya ba su da wani amfani, annabi kake wa raddi, domin shi ya ce yawwa. Saboda haka wayannan kalmomin suna da hatsarin gaske wallahi, akwai hatsari da gasken gaske. Kuma mutumin da zai iya zuwa ya kafa yanzu, wanda zai zo ya kafa kyamara ya gaggaya wa Allah magana da annabi, idan ba da hanyar aure aka haife shi ba ya isa ya sa kyamarar ma, a yan gari sun ishe shi ma, ko ba haka ba ne? Yanzu duk wanda suke rashin mutuncin nan, ka taba jin wanda ya fito yana tabazzuri da cewa ni ba da aure aka haife ni ba, kuma yana faɗan magana, shi ya isa? Dan ta hanyar aure ka zo, shi yasa kake iya faɗan magana.
Da ba ta aure ta zo ba ta yi ta kafa wannan kyamarar ba, har ta riƙa gaya wa Allah magana. Ashe aure yana da rana kenan, tun da gashi ya yi bakin ɗinki na cewa ba za a iya cewa ke shegiya ba ce. Ka gani? To saboda haka wannan shine kai tsaye abin da kuma ba ta taɓa fitowa tana magana sunanta ita kaɗai ba. To wannan shine abin da ya kamata mu lura da kyau.